Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Yau na tashi da ƙalubale a TikTok. Ina ta ganin abubuwan da ke faruwa akan wannan yaƙin da ake ciki na Iran da Israel. An ce Tinubu president ɗinmu ya aika takarda. Sannan yau wayewan gari Abuja ta tashi da jiraga da tutar Najeriya. Me ya faru? Me ya zafi? Wayannan da suke damun mu, ga kidnapping, ga Boko Haram suna kashe mu, ga yunwa na kashe mu. Ba a iya zuwa an taimaka mana ta nan ɓangaren ba, sai a je a jawo mana bala'i. Tinubu, ina ruwanka wanda Najeriya ko rocket dai ba ma iya ƙirƙira, balanta wani abubuwa na yaƙi. Idan ka san kana da abubuwan yaƙi, Mr. President, ka je ka yaƙe mana, ka yaƙe wa'inda suke kashe mu mana. Su ai suna yaƙi ne akan kashe su da ake yi, mu ma ga wa'inda suke kashe mu mana. Boko Haram suna kashe mu, kidnappers suna kashe mu, yunwa na kashe mu. Kai ma ka tsaya ka ji da wanda yake damun ka mana. Su ma ai kashe su ake yi, sai yasa suke ɗaukan fansa. Ina ruwanka da sulhu? Idan ka san kai ka iya sulhu, Mr. President, ka neman mana sulhu da mutanen nan da suke addaban mu suna hana mu bacci. Ka rufa mana asiri don Allah, don Annabi. Mu da 'yan Najeriya ba ruwanmu. Ba ruwanmu, mu ma wannan da muke ciki ta gida da ta ishe mu, 'yan uwanmu ba abinci, talauci ya ishe mu. Nukiliya kaɗai za a turo mana tayan mana da ƙasar gaba ɗaya. Don Allah, mun rasa na rashi. Don Allah, don Annabi, ka rufa mana asiri. Inda ka san ka iya sulhu, ka zo ka mana sulhu da mutanen nan 'yan Boko Haram da suke da mu, suke kashe mu, suke mana kisan gilla. Don Allah ka ban mu ji da azaban yunwa da talaucin da ke damun mu a ƙasar mu. Da kidnappers da suke tara hanya suke harbin mu kamar awakai. Da mu mata da rayuwar mu ke cikin wahala. Boko Haram suke ɗauke mu. Yan uwanmu da suke ƙauyuka da an gama kashe mu, mu yan birnin mu ma gashi an tayo mu. Sannan kake so ka an tayo mana wata jarfar da ba za mu iya ba. Mr. President, what's wrong with you? Fight with the country. Our country need your help. Not the others country. The others country have the power that they can save their people. What about you? You can't save your people lives. Your people are danger. We are in danger of Boko Haram kidnappers. And so, if you have a power, please go alone. Only you. Just tell the people that are in their war, you are the only one that supports them. But we Nigerians, we are not. We are not. We are not, because muna nan muna fama da namu bala'in. Kullum cikin tashin hankali mu ma ake sako mana. Boko Haram ma sun gagare ka, ta su wanda suke da nukiliyoyi. I'm sorry ina faɗa wani abun wanda bai dace ba, amma gaskiya nake faɗa. Knockout kaɗai, knockout kaɗai ma gagara mu ƙirƙira. Wayannan mutanen wala a saƙon 2 sun isa su tayar da ƙasar namu gaba ɗaya Najeriya. Kana so ka je Zamfara ba hali, kana so ka je Sokoto ba hali. Ganin yanzu zumuncin kakanninmu ya yanke. Kalla don Allah yadda suke fito social media suke nuna takobinsu, suke nuna AK-47. Ba a iya musu komai ba sai wa'yancan wanda ko a hadisai akwai su, Rasha.
A halin yanzu fa shugaba Trump na ƙasar Amerika ya furta cewa sai nan da makonni 2 sannan zai yanke shin zai shigar wa ƙasar Isra'ila rigimar nan ko kuma yaya ne. Jawabin hakan ya fito daga bakin mai watsa labaransa ta fadar White House, wato Karoline Leavitt, inda ce shugaban ya furta haka ne a cikin wani ƙwarya-ƙwaryen zama da ya yi da masu ruwa da tsaki na fadar White House a jiya da yammaci. Sai dai a ɗaya ɓangaren fa, a jiya ne kafar cikin ta Isra'ila ta tabbatar da cewa Manya-manyan jiragen dakon kayayyaki har guda 14 sun sauka a cikin filin tashi da saukar jirage na ƙasar Isra'ila, wato manyan jirgin dakon kaya na cargo wanda ake amfani da shi gurin ɗauko kayayyaki masu yawa, inda ake da tabbacin cewa kayayyakin da suke cikin jiragen sun haɗa da kayayyakin makamai tare kuma da kayayyakin amfani na sojoji domin inganta tsaron ƙasar Isra'ila wanda a halin yanzu ke taɓe a taɓarɓare. Sai dai bayanan kayayyakin ba su fito sun tabbatar da cewa ga inda kayan daga ina suke ba, amma bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun tabbatar da cewa waɗannan kayayyaki sun fito ne daga alliances ɗin Amurka da kuma ita Amurkan kanta. Kasancewar Trump ya ce zai shiga wa ƙasar Isra'ila rigima, amma zuwa yanzu ya ce bai ayyana ya shiga ba. Wannan fa idan ya ayyana cewa ya shiga, wannan a hukumance ne ya sanar, amma kuma wannan tallafin yana zuwa daga ƙarƙashin ƙasa ne, wato ko taimako ne wanda idan an kawo shi ba za a fita cewa an kawo shi kai tsaye ba, amma kowa ya san taimakon, ya san taimakon Amerika ne tare da ƙawayenta. A ɓangare guda kuma, tsohon kwamandan rundunar dakarun soji ta IRGC ta Iran ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila a daren jiya ta kai musu hare-hare a kan cibiyoyin ƙera makamansu masu linzami da kuma cibiyoyin nukiliyarsu. Ya ce sai dai abin da ƙasar Isra'ila ba ta sani ba, tun kafin wata ɗaya da suka huce da fara ayyana cewa za su kai hari, jami'an leƙen asirin ƙasar Iran sun samu tabbacin shirye-shiryen da ƙasar Isra'ila take yi na kaiwa cibiyoyin nukiliyar su da cibiyoyin harhaɗa makamai masu linzamin su farmaki, inda suka ce tun kafin zuwan lokacin suka yi amfani da fasaha ta ɗeba makaman tare da canza musu killataccen guri, inda ita a tunanin Isra'ila da hare-haren da take kaiwa tana samun damar lalata makaman nukiliyar ƙasar Iran kai tsaye, tare da kuma cibiyoyin da ake harhaɗa na kimiyya inda ake harhaɗa makaman rocket-rocket da ballistic missiles. Sai dai a jawabin da shugaban Rasha Putin ya gabatar a baya-bayan nan, ya ce fa makaman nukiliyar Iran da makamansu wanda suke amfani da su domin kare ƙasarsu suna nan fa lafiya, sakamakon kira-kira na Amurka take cewa ƙasar Isra'ila ta lalata su. A wani labarin daban kuma, zuwa yanzu ɗaruruwan mutane da suka fito suka warwatsu a babban birnin Iraki wato Bagadaza, inda suke zanga-zanga akan wajibi ne base ɗin Amerika na ƙasar su gaggauta ɗebe sojojin su, ɗebe kayan su kuma su fice. In ba ku manta ba, a wannan yanki na Bagadaza na cikin ƙasar Iraki, wannan bariki na sojojin Amerika, a nan aka tsara kuma aka fara kai farmakin ranar Juma'a wanda ya kawo ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. To amma a ɓangaren shugaban juyin juya halin ƙasar musulunci ta Iran wato Sayyid Ali Khamenei ya fito ya ƙara jaddada wa dakarun tsaron ƙasar wato IRGC cewa kada su sake su ba da ƙofa ga Yahudawa ko da ta taƙi gurin kai musu hare-hare. Inda ya ce hare-haren fa kar su jinkirta, a ci gaba da kai su har tsawon lokacin da yaƙin za su da su zo ƙarshe, domin ba su kafa ko kuma wata ƙofa da za su sarara zai ba su damar yin mummunan tanadi na sake kai sabbin wasu hare-haren masu ƙarfi, inda ya ce a ci gaba da musu lugudan wuta babu dare babu rana ba tare da ƙaƙƙautawa ko takaitawa ba. To sai dai tun a yammacin jiya ne fa sanarwa ta gabata cewa an ga jiragen China wato bomber jet ɗinsu yana shawagi a bakin kogin Arabian Gulf, wanda ya kasance mallakin mashigar ruwa ne na ƙasar Iran. Kuma ana tabbacin wannan jirgin ruwa na ƙasar China yana shawagi ne da sanin ƙasar Iran domin tabbatar da babu waɗansu masu leƙen asiri da suke ƙoƙarin yin kutse zuwa mashigar ruwa domin kawo mamaya zuwa ƙasar Iran. Zuwa yanzu fa an sa ƙasar Isra'ila a tsakiya, domin Isra'ila ba za ta iya farmakar guraren da ake ƙera makaman nukiliya na ƙasar Iran kuma ta yi nasara ba. Dole sai da tallafin Amurka. Kasancewa Amerika ce take da manya-manyan makaman da za ta iya bayarwa a iya yin wannan harin kuma ya samu nasara. A taƙaice dai ana buƙatar jirgin F-20 Bomber wanda ya kasance yana iya ɗaukan babban makamin da zai iya harbawa ya nutso a ƙarƙashin ƙasa tsawon mitoci ya lalata abin da yake ƙarƙashin ƙasa, wanda ita Isra'ila ba ta da wannan makamin fa a halin yanzu. Ƙasar Amerika ce kaɗai take da wannan makamin. Ita kuma Amurka tana cikin tsoro kasancewa jirgin fa baya gudu mai yawa idan saboda makaman da yake ɗauke da su, dole a hankali zai taho har ya zo inda zai kai farmakin. Kuma ƙasar Isra'ila, ƙasar Iran tana da manya-manyan makaman da suke kakkaɓo irin waɗannan jiragen. Amerika tana tsoron za ta yi asarar mahaukatan biliyoyin daloli, kasancewar akalla jiragen fa ana buƙatar sama da guda 100 wanda za su iya yin wannan harin har a samu nasara.
Alhamdulillahi, Iran dakarun Allah. Kamar yadda muka gaya muku, za mu kawo muku rahotannin yanda makamai ke tashi kafin a tada su, za ku riƙa samun rahotanni. To alhamdulillahi, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tada wani hatsabibin makami, ta yada ɗokar a lokacin da take tada wannan makamin. Wannan makamin dai shine wannan makamin da muka kawo muku rahoto a shekaran jiya, wato Sijil. Sijil wani hatsabibin makami ne, makamin roka ne mai bala'in hatsarin gaske. Iran ta yada muna yanda ta tada wannan makamin, inda a lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke tada wannan Sijil ɗin, da farko ta ambaci sunan Allah, ta kira sunan Allah, ta kirayi sunan Allah da kalmomi masu daɗi, inda ta ƙara da kiran sunayen a'immatul ahlul baiti, ta kira sunayen a'imma, ta kira sunayen a'imma da kalmomi mabambanta masu daɗin gaske, inda a ƙarshe ta fara da ƙirga 10 zuwa 1, inda tana kai 1 kawai ta tashi wannan hatsabibin makamin wanda ta yi wa suna da Sijil. So kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon da ke sama, shine lokacin da ta tada wannan makamin, lokacin da makamin ke ƙoƙarin tashi. Kamar dai yadda muka ayyana muku, ci gaban da kuka samu muka samu shine za ku riƙa ganin yadda makami ke tashi, madadin ku gan shi a sararin samaniya kawai yana gudu. A'a, yanzu har lokacin da yake tashi za mu riƙa kawo muku rahotanni a kansa lokaci bayan lokaci insha Allah. Wannan makamin dai hatsabibin makami ne wanda ya tashi hankalin duniya. Wannan makamin da bayyana shi a Iran ya tashi hankalin Yahudawa, ya tashi hankalin Yahudawa, domin ko sun shiga firgici da ɗemuwa ganin ashe Iran ta mallaki wannan hatsabibin makamin. Wannan makamin, duk wanda yake da ƙwarewa kuma sani ko ilimi akan makamai ya san wannan makamin makami ne mai abun al'ajabi, makami ne mai tayar da hankalin al'umma. To Iran dai ta aika shi, tuni ta aika shi ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila. To Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya ɗora jamhuriyar musulunci akan sahayunawa, Allah ta'ala ya taimaki jamhuriyar musulunci, Allah ta'ala ya taimaki musulunci da al'ummar musulmi a duk inda suke.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.